Wata rana Shehu Muhammadu Gibrima ya ba shi labari ga ƙaninsa, sai ƙanin ya ƙarasa labarin ƙanin Shehu Gibrima. Abinda yanzu kun ga ai da nasaba ake cin abinci. Yanzu wannan gashi jikan Shehu Balaraba ce ga shi kaɗai ne, kuma na san mahaifiyarsa, na santa. Ku duba, in ka wuce a hanya bai kama ba, amma da ka gan shi, in ka san Shehu Balaraba Jega, kamar su ɗaya. To haka Shehu Muhammadu Gibrima yake, ƙanin Shehu Gibrima yake cewa da Maulan Mushu Alil Harazimi, ice lokacin da Maulan Mushehu Ibrahim zai zuhuri a duniya, cikin dare Shehu Gibrima sai zo ya tashi ƙaninsa, sai suka tafi daji. Da suka je daji, Shehu Gibrima da kansa idin ga haƙa, yana haƙa, yana haƙa, sai da i haƙa tsawon doki biyu da tsawon mutum ɗaya. Sai Shehu Gibrima ya ce, "A miƙo mun." Aka miƙo masa takarda da alannaɗa a fata, imayar ciki, binne. Da ya binne, abinda ƙanin Shehu Gibrima ya ce masa, ya ce, "Shehu, me ka binne?" Ya ce, "Salsalan mu ce." Ya ce, "Wace salsala?" Ya ce, "Ka san mu mun shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "Amma Shehu Ibrahim zai bayyana, akwai gausu zamani, tunda ya bayyana ba batun wani maganar nasaba. Waye ba Allah, waye zuciyarsa ta gyaru, waye ƙofar ruhinsa ta kwance?" Wannan abin yanzu shi ake da'awa da shi: ni dan wane ne, ko ni sharu wane ne, ko ni wane ne. Wata rana Mulan Mushi Ali Harazimi aka zo aka ce duk abin da aka zo, sai a zo a ga abu na mutane kawai, sai ya ce, "Ku ɗauka," ibiya, "Ku ɗauka." Wani sharifi ya zo, wai shi ya ce shi sharifi ne, ya ce, "Shehu, sai an mun kaza." Ya ce, "Ɗan yi haƙuri mana, kakan naka." Ya ce, "Kakana ne fa yake baka abin." Ya ce, "Kakan ka ne yake ban abin?" Eh. Ce, "To, kai haƙuri, sharu." Sai ya ce, "Ya ko in gaya wa kakan na nawa ne?" Shi kawai sai harbe, sai ce, "Kai ka isa kaga kakanka?" Ya ce, "Gaya mun anan, nuna mun jinin mage." Ya ce, "Nunan jinin mage." Shai kenan malam, mun ga lamari a wannan ranar. Shai daina magana yi. Daga ranar wannan bai ƙara zuwa ba, amma in ya zo buhu yake bashi. To duk irin wannan Shehu Ibrahim Mansur yake so ya raba ku da shi. Komai ka gani ka sa masa kyau. Ibn al-Arabi ma haka yace, duk abin da ka gani sa masa kyau, sai kan ya zo, kin ya zo maka. Amma kallon muni, faɗar aibin wani, zagin wani, wane bai iya ba sai ni, wannan ba hanyar Shehu Tijjani ba ce, wannan ba hanyar mu bace. Da ka dubi istighfari, ka dubi azumi, ka dubi sallah, ka duk waɗannan abubuwan, abubuwa ne da suke nafayin duk wani abu, su tabbatar maka da zatiya ta Allah. Saboda haka matasa, a daure, a dage, abin akwai wuya. Yanzu Shehu Balaraba Jega, Dr. Lawi yake bani labari ni da shi a maulidin gidana wannan lokacin, yace Shehu Atiku ya gaya musu irin biyayya da Shehu Balarabe ya masa. In Shehu Balarabe yana so ya sha rake, abin da yake yi, in ya ga mai rake ji yana sha'awa, ya san Shehu Atiku ne yake so ya sha rake. Da ya siyo rake sai ya zo gaban Shehu Atiku sai ya aji. Shi kuma Maulan mu Shehu Atiku radiyallahu anhu ya san Shehu Balarabe yana so ya sha rake. Ana karatu kamar yadda shehi ya gama mana karatun nan, yana ɗan tattaunawa yana ajiyewa, yana tauna yana ajiyewa, wanda ɓawon da ya ajiye lokacin Shehu Balaraba za a sha rake radiyallahu anhu. Kuma shehi ya faɗi wata magana da na ji ta a gaban Shehu Ali Harazimi, yace lokacin da suna gaban Shehu Atiku mutum uku, Maulan mu Shehu Abdul Fatih, Allah ya ƙara masa yadda, da Shehu Balaraba Jega da Maulana Shehu Ali Harazimi, karatun da suka yi ɗan kaɗan ne, salati suke yi. Shehu Abdul Fatih in ana wajen gaban Shehu Atiku salati yake yi. Kuma wannan maganar na ji ta daga wani dattijo da in ya ganni kuka yake. Shehi yana tura nan gaishe shi, amma da ya gani sai fashe da kuka. Na ce, "Me kake tuna?" Sai ya ce, "Duk sanda na ganka sai na tuna Shehu Abdul Fatih." Yace saboda Shehu Abdul Fatih lokacin da ya shigo nan Kano, ca yayi ni isamu ni ne dan uwa, ni dan asalinsa dan uwansa ne. Sai ya ce, "Na ƙoshi ta ilimi na shari'a, yanzu abin da nake buƙata sufanci kawai nake so." Yace a lokacin Malam Salga yana nan. Yace ni na ɗauke shi na kai shi wajen Maulana Shehu Atiku radiyallahu anhu.
To ya faɗi wannan maganar, salati kawai suke da salati sai karatun Jawahirul Ma'ani. Shi Alfate da ya ɗan karanta Jawahirul Ma'ani gaban shi Atiku, sai a je sai a ci gaba da salati. In ya juyo ya kalli Shehu Balaraba Jega da Maulan mu Shehu Abdul Fatai, sai ya ce, "To ku masu carbi, bismillah." Sai su kama ɗan taɓa karatun, sai ya ce, "Allah ya muku albarka," sai su wuce. Yan uwa, zuciya ita ce sirrin ɗariƙar Tijjaniya. Babu lokaci kuma in an zo wajen Shehu Ibrahim Mansur, karatuttukan da su yake yi sun wadatar da mu. Abin da yake a yau a kansa muke. Duk mutumin da ya taso ice zai rusa harkar matasa ko ita wani, wallahi za mu rushe shi, ba za mu bar shi ba. Kar kai wani tawaru a zo za a rushe maganar shehinka ko wani karatu can da aka samu da Larabci. Larabawan ƙauye ma sun iya Larabci, ba wannan ake nufi ba. Kuma abin da shehi yake faɗe, ana na fahimtar carbi, har mawaƙan Annabi sun je Kano suka sun za su taɓa. Wanda ya taɓa ɗin a Kano ba mu bar shi ba, bai ƙara ba daga wannan ranar. Wai shi menene? Allah dai ya sauke kawai. Saboda haka yan uwa, Allah ya cika mu da Annabi, Allah ya haɗa ruhin mu da ruhin manzon Allah, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim Mansur, Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan gari da ake ciki, mun san yanayin duk da garin yake ciki. Duk ɗan fairar da ke wani waje, musamman mu mutan Kano, mun san irin aikin da ake yi. Allah ya ƙara maka ƙoƙari, Allah ya kiyaye ka da kai da almajiranka duka. Mu ma Allah ya kiyaye mu albarkacin Annabi Muhammadu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.